بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 24 ko 23 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 24 ga watan ɗaya, sabon shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafin mai albarka na Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda Shekh malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib al-Mawardi ya wallafa, wanda ya mutu shekara ta 950 bayan hijirar ma'aiki, ko kuma 450, sorry, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, cikin jerin gwano da malam ya kawo na abin nan babubuka 20 da wannan littafi ya kunsa, muna babi na 18. Babi na 18 mai magana game da taska ta hukuma. Mun ji dai bayanai daban-daban na taska ta hukuma, tun kama ga abin da ya shafi abin ma'anoninta, yadda ake haɗa kuɗi, ina ake samun kuɗi, yadda za a ɗauki ma'aikata, yadda za a ba da aiki, da duk abin da yake da alaƙa da diwani, treasury na gwamnati. Wanda a cikin karatu sai muka gano cewa ashe ita shi wannan diwani, ashe ma baitul mali ma yana ƙarƙashin shi. Jama'a, baitul mali ta abin nan ta daula tana ma ƙarƙashin treasury. Ashe shi wannan diwani shi ne yake ba baitul mali kuɗi. Kun gane ko jama'a ko? Wato ya fi faɗi, akwai ayyukan da yake yi, akwai ayyukan da za a saka na gwamnati da wanda a haƙoƙi na jama'a. Duk da cewa a wasu tsare-tsare na gwamnati ana bambantawa a tsakanin baitul mali da kuma diwan. Kamar yanzu irin modern usage na daula yanzu, kamar irin Sudan da na sani, akwai baitul mali, akwai diwan. Kun gane ko? Amma a fahimta ta, ban sani ba, Allah alam, kamar baitul mali a wajen su ya fi girma, ya fi faɗi game da fiye da abin da ya shafi diwani. Jama'a, a nan Najeriya da treasury na gwamnati, da Ministry of Finance da CBN, wanda ne babba? Eh, to wanda ne baitul mali? Yanzu jama'a, idan aka ce baitul mali na gwamnati nan mu a tsarin mu na Najeriya, a CBN ne baitul mali? Wani ne baitul mali?
Sannan wani ne taska ta gwamnati, taska ta kuɗi?
Taska ta gwamnati, na kaga a nan muna da CRF, Consolidated Revenue Fund. Wanda daga shi ne ake feeding din federation account.
Amma revenue, akwai kuɗin da suke shigowa ba ta revenue ba?
Babu.
Eh?
Shi CRF
Duk kuɗin gwamnati ta revenue suke shigowa?
A account ake shi ma gwamnati ta take samun nata.
To nan
Kamar churches na kaga salary da church baya zuwa federation account. Daga CRF ake direct ake charge.
To yanzu wani ne baitul mali, wani ne treasury?
CRF ne, shi ne ke biya daga federation account.
To a nan dai idan muka duba karatukan da muka yi a baya, kamar diwani ya fi baitul mali girma. Eh, haka ne malam? Eh, baitul abin nan, amma a tsari na wasu tsari na daula, abin dacewa ce da kowa ya ke ganin yadda zai tsara abinci, an gane ko? Amma duka karatukan da muka yi kuma sharuka da na duba, baitul mali a nan yana ƙarƙashin treasury, shi kamar shi ke ma mai shi ke bashi kuɗi. Na okay. To Allah sa mu dace. To jama'a, sai mu je karatu shafi na 270. Shafi na 270, paragraph na kusa da ƙarshe. Mun gane? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يأتي وحكم المشرف يخالف حكم صاحب البريد من ثلاثة أوجه. أحدها أنه ليس للآمل أن ينفرد بالعمل دون المشرف، وله أن ينفرد به دون صاحب البريد. والثاني أن للمشرف منع العامل مما أرسل فيه، وليس ذلك لصاحب البريد. والثالث أن المشرف لا يلزمه الإخبار بما فعله العامل من صحيح وفاسد إذا انتهى إليه، ويلزم صاحب البريد الإخبار بما فعله العامل من صحيح وفساد، لأن خبر المشرف استعداء وخبر صاحب البريد إنهاء. تعال. In ba ku manta ba, muna cikin ɓangare da malam yake magana na ba da kamar tsari na kwangila da kuma duba aiki. To yanzu ya kawo mana wani tsari, ba mu sani ba su ma'aikatan gwamnati kila har yanzu akwai wannan tsari. Wata idan gwamnati ta ba da aiki, mun gane ko jama'a? Eh, haka ne? Peji na 270. 270, shafi ko kuma paragraph na kusa da ƙarshe. Kun gane? In aka ba da aiki, akwai abin da ake ce ma supervisor, akwai kuma wanda ko supervisor ana kiran shi mai sa ido ko? To akwai wanda supervisor ne zai tsaya a yi aiki tare da shi, akwai wanda kuma sa ido yake yi kawai, yana taking note. Ban sani ba har wa yau 'yan a tsarinmu na zamani akwai shi, amma ina injiniyoyi? Abin da gwamnati ke yi yanzu kamar irin FCDA, idan suka ba da aiki, akwai abin da ake ce ma site engineer ko? Jama'a, site engineer me yake yi? Supervision yake yi, ya faɗi cewa kaza ya yi, kaza bai yi ba, ko kuma kawai yana taking note kawai ya yi taking report, ya ɗauki note ya ba da report? Eh, a nan malam ya kawo tsari na biyu. A aiki na daula ta musulunci akwai waɗannan guda biyu. Akwai wanda da aiki shi, wanda da shi za a yi aiki, idan ba a yi daidai bai ce nan ba a yi daidai ba, a yi kaza, a gyara kaza. Akwai wanda kuma taking report ɗaya, shi ake ce musu sahibul bait. Kun gane? To nan idan gwamnati ta ba da aiki, muna magana a gwamnati ta daula ta musulunci, abin da yasa nake kawo kusanci da namu aiki, duka abin da ya shafi administration. Shi kuma tsari na administration, abin da ake buƙata kaifin hankali da ganewa a samu nasara, a ƙarshe dai a samu nasara. To shine ne ce akwai abubuwan mutane guda biyu: akwai al-mushrif, supervisor wanda ke supervision, akwai kuma sahibul barid wanda shi taking notes ne kawai yake yi.
Zai idan gwamnati ta bada, gwamnati ta Musulunci ta bada aiki a zo a yi, shi abin da yake zai je ya ga abubuwan da ake yi, da wanda yake daidai da wanda ba daidai ba, ya ɗauki report ya kai ma gwamnati. Shi kuma wannan gwamnatin ta saka shi, gwamnati ta Musulunci muke magana, ta saka shi akan aiki, ya zo ya yi aiki da shi, inda ba daidai bai ce ba daidai ba, inda kai ka ai aiki da shi. Shine ya kama da site engineer namu, kun gane ko? Wanda misali in Bega ce ta ba da aiki, idan shi CRE yake ce mai haka ne sunan shi ko, idan bai yadda ba, ila nan aka saka a ƙarfe mm kaza, bai yadda ba, zai ce bai yadda ba. Mun gane ko? Dan za a cuci gwamnati. In kuma mai son kuɗi ne, shi ma corrupt ne, a shirya da shi a yi wani aiki wanda bai dace ba. To shi ake ce ma al-mushrif. Kun gane ko jama'a ko? To shi ne nan yake cewa bambancin shi wannan supervisor ya bambanta da mai sa ido wanda ke ba da report ta hanya uku. Na farko, idan aka ba da aiki, bai yiwa a ba da aiki ba tare da mai sa ido ba, amma ana iya ba da aiki ba tare da an ba da wanda yake taking report ba. Aiki idan an yi aiki haka babu laifi. Na biyu, ya ce shi supervisor wanda ke sa ido yana iya hana mai aiki, ya ce lalle wannan aikin da kai a tsaya nan, ya stop shi direct. Wanda ya kamata duka mutanenmu mutum daɗa kun san wannan da muke ta magana na wannan ayyuka da ake yi, kada wai ka ce wai ai ba daula ce ta Musulunci ba, duka tsari na administration kusan yana da kamanceceniya da juna. To don haka idan aka sa wanda zai sa supervision, yana iya tsaye da aiki yanzu a ce a tsaya, ce shi bai yadda yadda aiki ne ke tafiya ba. Amma shi wannan mai sahibul barid, mai taking note, kun gane ko, yana baya da wannan dama, da abin da aka yi ba daidai ba da abin da aka yi daidai, shi dai yana cikin note kawai. Na uku, a mushrif, kun gane ko, ba aikin shi bane ya ƙarshe abin da aka ƙarasa aiki a kai. Shi kuma a wannan mai taking note, duk abin da aka yi tun daga farko har ƙarshe sai ya faɗe shi. Malam wanda ke sharhin wannan littafin yake cewa a har yanzu a wasu ƙasashe za ka iya samun wannan supervisor yana independent da wanda yake taking note. Yana yiwa ma bai san shi bane, kila wani kamfani ne ma za a ɗauko a ce ku kula mana da ku ba mu note, ku duba mana da aikin da ke tafiya. Kila mutum ne zai zo kawai ya shiga ya fita, baka san komai da ke tafiya ba. Amma ma'aikaci wanda yake supervisor ɗinka, za ku yi aiki hand in hand tare da shi, dole ya san ka, dole ka san shi. To amma shi sahibul barid ba lalle ba ne ma'aikaci ya san shi. Wannan sai ya nuna irin abin nan da ake cewa a shugaba zai iya shigowa ya shiga kotu ya zo ya ga abubuwan da mutane suke yi. Yanzu irin yadda abu a duniya ta faɗi da ko daula ta yi girma, idan muku manta ba mu yi magana a kwanan baya irin wayar da ake yaba ma ko gwamna ko mi ya je asibiti ko mi, nace ni ina ganin wannan ɓata lokaci ne na al'umma. Yadda an kai tsarin gwamnati na abin nan ba sai ya je ba. Yanzu gwamna ya je ya shiga kotu, ya je secondary school, ko ya je misali secondary school ya ɗauki chalk lokacin da akwai chalk, ya zo yana koyar da yan secondary school SS3, yana karantar da su maths. Wata burgewa ce wannan? Ba burgewa ba ce. Ba shi kamata ya wannan aiki ba. In system yana tafiya daidai, gwamna bai buƙata sai ya sauko ga commissioner na education, ga supervisor, ga principal. A ce gwamna guda ya tafi secondary school ya shiga aiki, ya shiga wai secondary school yana koya ma yara aiki, wannan ba aiki shi ba. Muna ji ko? Kun gane ko jama'a ko? Don haka rashin tafiya aiki ne daidai. To wannan shine ma ke nuna yadda tsarin yadda ake yi aiki ya tafi daidai ba Kila kun gane abin da nake nufi. Idan za a tsara aiki ya je daidai, gwamnati ta ba da aiki, ga supervisor, ga masu sa ido, to ba wai sai minista na Abuja ba ya shiga nan ya tafi nan. Yanzu minista na Abuja, a nan Abuja district nawa muke da shi? Ina ya samu lokacin da zai je wannan district, ya je wannan district, sannan ya je asibiti, sannan ya je ina? 24 hours yake da shi. To don haka rashin iya aiki ne za ka ga mutum wai a ce wai 24 hours wai ma'aikaci ne. Ai inda 25 hours yake da su a yini, ko yana da 30 hours a yini, to da sai mu ce zai iya zuwa ya wannan. Amma abin da ake so, kai a matsayinka na shugaba, idan ka zama shugaba, ko ina ka sa wakilinka. In ka sa wakilinka, waɗannan wakilan naka su ma suna da wakilai, su ma a sauko ƙasa suna da wakilai, su za su supervision. Don haka kai a matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamna a state, idan a secondary school ba a yi babu malami, ba aikin ka ba ne, ba aikin ka ba ne, ba ma aikin kwamishina ba ne ya bincika ya abin nan, aiki ne na principal, shi ya kamata shi ya yi sake da aikin shi. Kila kun gane abin da nake nufi. To wannan shi ke sa aiki ya ƙi tafiya. Kuma duk masu irin wannan aiki na busy body ko show off ba su kai ko ina, ba za su yi aikin komai ba. Yanzu cikin kwana 360 da kake da su a secondary school na jiha, aƙalla jiha ta akwai secondary school ta kai 100 in babbar abin nan ce. To ko kullum za ka je guda, akwai firamare ba ka san iyaka ba, akwai asibitoci ba ka san iyaka ba. In gwamnati duka kai ya je wa'annan, ina zai samu wani lokaci? Ka tsaya ofis ɗinka, ka yi aiki, ka abin nan, saura duk ayyukan da za a yi wanda bai yi ba, to wannan damar ka ce idan ka sa mutum aiki bai yi aiki ba, ka bincike shi. Wannan shine kuma ku gani saɓanin wasu da ba su iya mulki ba, kamar irin shugabannin da muka yi a lokacin baya. Wai idan ya ba mutum aiki zai sake kula shi, wai shi kenan in bai yi ba Allah ya isa. Wanda Allah ya isa ake zawa Allah ya isa, ko ba haka? Dan damar ka ce ka sa mutum aiki, ko komo ka duba shi. Kai a matsayin ka shugaban ƙasa kake, ka sa minista aiki, ka bincike shi abin da ke ciki. Minista damar shi duka parastatals da wasu abubuwa da suke ƙarƙashin shi ya duba wannan. To wannan haka ya kamata a yi tsarin aiki.
Wancan lokacin
Na kai ma a gidanka haka ya kamata. Mun gane ko jama'a ko? Wannan ke. To mun ji wannan, ya ce malam ya ce har wa yau aikin mushrifi aiki ne na claiming na an yi daidai ko ba a yi, shine isti'dad. Shi kuma sahibul barid wanda ke ɗaukar report shi ne zai ba da aiki gaba ɗaya overall abin da ake ciki. Shi ne sahibul barid in ha'u, duk abin da ya kawo sai abin da aka gama kwata-kwata ya kawo report general. Shi kuma sahibul abin nan supervisor, at that any point na aikin shi zai ce ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Shi kuma wannan gaba ɗaya zai kawo report. Kila kun gane wannan abin da malam yake nufi. Ban sani ba ko wannan usage ɗin yana dacewa da wannan zamanin namu. Kun san kamar da muka ambata, a yanzu a kowane tsari na kowace ƙasa ko a ƙasashe na musulunci. Yanzu Sudan a farkon farko lokacin da aka ƙaddamar da shari'a, yanzu Saudiya ma, yes, shari'a musulunci suke, amma in ka duba tsarin su na mulki ya bambanta da wanda ake yi a Sudan. Kowa yadda yake ganin ga abin da ya dace da shi. Yanzu misali, sani na a wasu ƙasashe ba su da wani custom, immigration da me da me da sauransu, duka 'yan sanda ne. Kun gane ko jama'a ko? Duka 'yan sanda ne a gidan, a prison, a immigration, a custom, a wajen da ake ce ma 'yan sanda, kawai posting. Don haka kai ɗan sanda na a posting ɗinka a immigration, a posting ɗinka a me, a prison, duka aiki su guda ne. Wannan shi ne.
Malam ce wal farqu bayna khabar al-inha'i wa khabar al-isti'da'i min wajhayn: ahaduhuma anna khabar al-inha'i yashtamilu ala al-fasid was-sahih, wa khabar al-isti'da'i mukhtass bil fasid duna as-sahih. والثاني أن خبر الإنهاء فيما رجع عنه الآمن وفيما لم يرجع عنه، وخبر الاستعداء مختص فيما لم يرجع عنه دون ما رجع عنه. وإذا wannan wata magana ce. Sai malam har wa yau ya kawo bambancin waɗannan ma'aikatan guda biyu waɗanda gwamnati za ta ɗauka domin su duba aiki. Ya ce bambancin har wa yau report ko aikin da supervisor zai kawo da shi wanda sahibul barid zai kawo, wanda zai ba da report, shi ne shi na supervisor zai ba da report da abin da ya yi kyau da abin da bai yi kyau ba. Amma shi wanda supervisor sai abin da ya yi kyau kawai, saboda cewa kaza bai yi kyau ba, kaza ya yi kyau, wannan aikin shi ne zai yi tsaye ya gani cewa duk aikin da aka yi lalle ya yi. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu idan ka ba site engineer, to za mu ci site engineer, ka ba da kwangila ga kamfani babba, kai a matsayin gwamnati, injiniya na gwamnati aka sa shi ya supervision, maganar kaza bai yi ba, ya ba da report ba nashi ba ne. Kawai ana son a ga lalle aikin nan ya yi kyau, don rashin kyau ɗin nan da kyawun shi gwamnati ba ruwanta, abinda ya sa ta saka ka domin a ga abu ya yi daidai ko bai ba. Wannan shi. To nan ma da cewa idza ankara al-amil isti'da'a al-mushrif aw inha'a sahib al-barid lam yakun qawlu wahid minhuma maqbulan alayhi hatta yubarhina anhu, fa in ijtama'a ala al-inha'i wal isti'da'i sara shahidain alayhi, fa yuqbal qawluhuma alayhi idza kana ma'munain. Yanzu a situation ma da yace aka samu dispute tsakanin wanda ke aiki, wanda a contractor, da wanda gwamnati ta sa supervision ko wanda ta sa ya ɗauko mata report na aiki. Shi wanda ya ce abinda supervisor ko wancan ya faɗa ba dai shi bai yarda da shi ba. Malam ya ce da maganar supervisor da maganar contractor ba a ɗaukar ta kai tsaye sai kowane ya iya proving ɗin wannan abin hatta ya faɗi. Amma idan aka samu da supervisor da mai ɗaukar report duka bakinsu ya haɗu akan cewa contractor ya yi zamba, to lalle wannan za a ɗauki maganarsu. Shi ne malam yake magana, amma idan an tabbatar da amincinsu. Kuma in ba ku manta ba, cikin abubuwan da gwamnati ke ɗauka aiki sai an tabbatar da mutum amini ne. To kaga wa bittali abin da ake nufi nan, bai yiwuwa gwamnatin musulunci ta ɗauki duk wanda ake zargi da cewa ba amini ba ne. To abin da yake so ya faɗa nan, amini ne, duk abin da suka kawo me a abin nan za a yarda da shi in sun haɗin bakin su ya haɗu. To, yau dai mun shiga cikin aiki na. Wa idza tuliba al-amil bi raf'i al-hisabi fi ma tawallahu lazimahu raf'uhu fi imalati al-haraji wa lam yalzamhu raf'uhu fi imalati al-ushri, لأن مصرف الخراج إلى بيت المال ومصرف العشر إلى أهل الصدقات. وعلى مذهب أبي حنيفة يؤخذ برفع الحساب في المالين لاشتراك مصرفهما عنده. To nan idan wanda aka ba ya yi collecting ɗin, ya haɗa kuɗi, ya kawo a hisabi, accounting na yadda aka karɓi haraji da yadda aka raba shi. To abin da ya shafi haraji, malam ce nan ba lazimi ba ne sai ya kawo wannan accounting ɗin da aka yi. Amma in ya zan ushuri ne na zakka, to nan ka sai ya faɗi dalla-dalla abin da aka yi. Saboda me? Saboda wannan ba hakkin gwamnati ba ne, hakkin jama'a ne. Shi kuma hakkin jama'a, don kada a ci amanar su, lalle sai an yi dalla-dalla an gani Aka samu kuɗi, ko nawa aka tara da ko nawa aka kashe. Ya ce saboda ni, ya ce amma ga mazhabar Imam Abu Hanifa, duka da wanda gwamnati ta sa ya haɗa haraji da wanda gwamnati ta sa ya haɗa kuɗin ushiri, shine na zakka ta abin da ya shafi abinci, duka sai ya ba da akanta akan aikin da ya yi. Kuma wannan, Allahu alam, malam mai sharhin wannan littafi ya ce wannan shi ya fi zama daidai, saboda rashin kulawa, mutum gwamnati ta sa shi aiki a ce ba shi kenan amintacce ne, ba a yi ana duba shi, shi ke sa abubuwa su lalace. Duk yadda aka aminta da mutum, ana son a riƙa bibiyar shi, ko a kasuwanci jama'a, duk yadda mutum yake da amana, kace ai wani amini ne, ya san ba a koma ana duba shi, ana jewaye shi, a duba kaza ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, to abin da ake wa gudu sharri shi. Kuma wannan experience ya tabbatar jama'a, wallahi ko wanda da yawa za a sa mutumin kirki, ka yadda da shi, ko kasuwanci ne ko me, duk abin da ya kawo ka ce eh yayi, a tafi haka, kila kai baka da lokaci, yana ba lalle tabbas bai cuce ka ba, amma cikin waɗanda yake aiki da su akwai macuci. Kai ka ɗauka ana abin nan, cutar haƙiƙani ba da gare shi take ba, ga wanda ya sa aiki cikin ma'aikatan shi suna nan suna cuta, kai kuma a zo ka ɗauki amana ka bashi, ashe baka san akwai inda abubuwa suke zurarewa. Nan na taɓa baku misali, wani babban malami a wata jiha cikin wannan jihohin namu, aka sa shi kantoma na wata local government. Babban malami ne kuma gwargwado yana da tsoron Allah. Amma ina gaya muku, duk abin da aka kawo aka rubuta aka ce kaza kaza, shi da kanshi zai ɗauki wannan bocar da aka abin nan, ya tafi inda ake sai da wannan kayan, ɗan electronics ne, in ya je ya siyo ya kawo, ya canza wannan kaza, kun ce kaza ba haka ba, ya san haka ɗan gwamnati su ba haka suke ba. Amma a ƙarshe sai da suka dulmiya shi, ba wai shi ya ci ba, sai da aka dulmiya shi aka yi sata ta hannun shi, ya sa hannu kuma bai sani ba. ‘Yan boko ne wasa. A ƙarshe dai da Allah rufa mashi asiri, kafin su yi hannun over a zo ma a kama tona asiri, Allah ya karɓi rayuwar shi. Dan an tabbatar da da an zo an yi bincike aka abin nan da yawa, sai an ga ustazu kuɗin da ya ci. Amma da Allah ya rufa mashi asiri, sai Allah ya karɓi ran shi, amma wannan mulki. To don haka a taƙaice magana ta Abu Hanifa da abin da ya shafi haƙƙi na gwamnati da abin da ya shafi haƙƙi na jama'a, duk wanda aka ba aiki akan wannan, lalle ko shi waye, in masallaci ya kwana, to lalle dole a bincika a gani abin da ya yi, ba wanda ana zaton mutum zai cuta ba. Don haka ko a sana'a ce jama'a kuke da mutum, idan ya tafi ya dawo, ku zauna, me aka yi, me aka samu, a duba a gani. Yana yiwa akwai inda idon shi bai kai ba, an cuce shi ko wasu kuɗi sun ɓace, bai sani ba. In ba a binciken nan aka ɗauki shekara da shekaru, sai a samu kariyar arziki, ba a san ashe kuɗi sun daɗe suna zirarewa ba a sani ba. To shi ne nan Imam Abu Hanifa yake cewa ba wai don gwamnati ta samu mutum amintacce ba a ce a'a ba za a bincika ba. Duk wanda aka saka ga aiki, lalle sai an bincika shi. Wannan shi ne malam yake magana. Na'am. Ok, mu tsaya nan ko? To jama'a, na so ka mu kai ƙarshe. Ba sani ba ko akwai tambayi ba mu magana ta duk magana ce ta supervisor wanda mun kai ga wajen tsayawa. Ok. Saura ina ganin paragraph ɗaya muka gama shi. Wa idan da amil ushri sarf al ushri fi mustahiqihi qubila qawluhu fihi. ولو ادعى عامل الخراج دفع الخراج إلى مستحقه لم يقبل قوله إلا بتسليم أو بينة. To, nan gwamnati ce ta sa mutum ya karɓi haraji jama'a. Da ushiri, sorry, zakka ta kayan abinci, ta bashi wannan aiki a matsayin contractor. Ashe kenan jama'a, gwamnati tana ba da kwangila. To, Idan ya yi claiming ɗin cewa ya yi aikin nan tsatsatsaf kamar da aka sa shi, da karɓar kuɗi da raba su da waɗanda suka cincince su. Mun gane ko? To nan za a karɓi maganar shi. Amma mai karɓar haraji, ku duba nan ka jama'a, haraji ba za a karɓi maganar shi ba sai ya ba da evidence da receipt da shaidannu na cewa haraji an lalle ya ba da shi yadda ya kamata. Allah akbar. Watan wannan shi malam kila abin da ya sa ya kawo wannan magana ga haraji, mai yawa ana corrupting ɗin mutane. Yanzu ko revenue ɗin nan da ake karɓa a FIRS ne, da yawa waɗanda ya kamata su ba da wani revenue, ƙila ya kamata ga sana'a ka ba da revenue na miliyan 50, sai ka shiga da 'yan ma'aikatan haraji a je a yi su suka sai da suke yi, a ce ka biya miliyan 5. To shine malam ya ce ba a karɓar nan sai da shaidannu da rasidi da bayyana an tabbatar da cewa lalle magana ka gaskiya ce. Amma in zakka ce, malam ya ce ana karɓa. Me fikira shi? Malam ya ce nan wala Allah abin da sa malam ya faɗi wannan, a can da abin da ya shafi haƙƙi na talakawa mutane suna gudun shi. Haka mai sharhi ne ya kawo. Don haka mutum yana jin tsoron ya ci haƙƙin talakawa, amma a da ke. Mun gane? Mun gane ko? Yanzu jama'a, yanzu waɗanda suke kwashe kuɗin asibiti, haƙƙin wani? Haƙƙin talakawa ne. Waɗanda suke kwashe kuɗi nawa mutane titi, a ce a yi titi kilomita kaza, thickness na titi ya kasance kaza, su kwashe kuɗi, kuɗin wane? Haƙƙi ne na talakawa, amma ba su gudu. Don haka a da ne mutane suke jin tsoron su cuci al'umma gaba ɗaya. Wala yanzu a nan Najeriya mun kai miliyan 200 da kusan 50 ake cewa ko? Sai ka ga mutum guda ya kwashe kuɗin da kila da za a raba ma 'yan Najeriya nan miliyan 10 10, kowa zai iya samun cikin mutane 200 ɗin nan. Amma mutum ɗaya ya kwashe wannan dukiya. Wannan shi zai kawo maganar mu ta Imamu Shafi'i, yake cewa duk lokacin da mutane halinsu ya canza, su ma yadda ake ɗaukar na tabbatar da amana da ake ba mutane, shi ma za a canza shi. A da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, haka take har ila yawmil qiyamah. Idan mutum ya yi claiming shi proving of kaza nashi ne, yana akan shi. Wanda ya musu, kun gane ko, shi zai rantsuwa. Amma a yanzu kotu ba haka take ba, saboda yanzu mutum zai zo za ka gan shi da kamala, wani kila har da rawani, zai iya rantsewa da billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce wannan kayan shi ne, kuma ƙarya shi ne. A da ko rantsuwa wani ko da gaskiya shi kace ya rantse, wallahi bai rantsewa, cewa zai in dai zai rantse wallahi ya haƙura. Ni na san lokacin da da ake haka, mutum a je kotu in dai zai rantse wallahi ya haƙura, na shi ne fa. Da za a zo bayan la'asar in za a yi rantsuwa, a zo da Ƙur'ani mai gahunka. Duka duka ba a yi wata ba, ban faɗin state ɗin da ni tafi wajen wani wajen ADR tare da marriage counseling. Tun daga nan ne guzurin Ƙur'ani na da gahuka. Kun san gahuka jama'a? Wannan wanda ake ratayawa. Eh, wanda ake sa Ƙur'ani ne. Nin je da su har wani gari, ni shiga mota daga nan ni tafi. Billahi da dukkan su masu dispute ɗin kowa sai da rantsi. Inda da ne mara gaskiya ba bai rantsi ba, tsoro yake. Mu da shi aka ma cikin mutum fashewa yake. Amma dukkan su kowane sai rantsi da billahi la ilaha illa huwa kaza. To ya za ka yi? Don haka ka ga yanzu kamar magana Imamu Shafi'i, mutane sun lalace. Hanyoyin da za a biyo musu daban na dubaru, na gane hanyoyi na kaza, wayo da bi alƙalai, duka wasu hanyoyi da za a bi duka shari'a ta yi da su.
Kai har da tsoro shari'a ta yadda a ba mutum. Shine mai Akhdar yake cewa wala ya illu tahwifu ko illa bi haqqin shar'i. Baya halatta ka ba musulmi tsoro ko ka laɓe ka ba shi tsoro irin abin nan yanzu da ake yi a social media, wai me ake ce mai panicking, a baka tsoro sai zuciyarka ta katse, sai a ce ma abin ko irin wannan abin da ake na April Fool, haramun ne a musulunci. Duk da tura muka ɗauki wannan bakar ɗabi'a. To a shari'a an yadda a baka tsoro idan za a iya gano gaskiya, ko shi ba wanda ya wuce abin nan. Kada a baka tsoro irin wanda yanzu wasu jami'an tsaro suke yi, a azabtar da mutum har ya zaɓi kwammade shi yi shuwa kan shi ƙarya da azabar da aka gwada mashi. To ga shari'a bai halatta ba. Dan tsoro da za a baka wanda za a iya gano gaskiya. To kaga a can da wannan duk hanyoyi ne malamai suka kawo saboda canzawa mutane, saboda rashin imani na mutane. Kun gane ko jama'a ko? To dan shi ne yake magana, amma malai yake cewa kada ku manta wannan littafin yau ko wanda ya yi shi yau shekara ce da abin nan tun shekara 450 ya mutu. Yanzu muna shekara ta 1446. Yanzu ko mutuwa wannan wajen shekara 1000 yau wanda ya wannan littafi, mutuwar shi kawai. To kaga yanzu wajen bayan shekara 1000 da mutane suka canza, yanzu ko mu da muke faɗa lokacin da muna matasa a generation namu mutane sun canza, ina ga maganar shekara 1000 da ake. Don haka lalle yanzu duk wanda aka ba aiki, komi imanin shi, komi zaman shi malami, akwai yiwuwar cewa yana iya cutar jama'a. Don haka ba don malami yana malami ba ko yana wani shehi ko yana mai, idan aka ba shi abubuwa na gwamnati ba za a bincike shi ba, lalle sai an bincike shi. Saboda me? Saboda rayuwa ta ɗan adam, musamman ita al'amari na dukiya, kamar da ake faɗa yanzu fa a tarihi na da'awa na duniya ana iya an masu da'awa na duniya babu abin da ba a yi musu jaraba da shi ba su tsallake sai kuɗi. Da wahala mutum ke iya canye jarabawa ta kuɗi. Da yawa waɗanda a da'awa ta duniya za a azabtar da su, a kai mutum gidan yari a azabtar da shi, wallahi duk ya tsallake wannan trap. Amma idan aka jarabta shi da kuɗi, da wahala ɗan kaɗan ke cin nasara. Saboda kuɗi bala'i ne. Kuɗi su ne musibar wannan zamani. Kuma tun ba wannan tun a da kuɗi musiba ne. To don haka lalle duk wanda aka ba aiki lalle a rinka yi ya kawo accounting, ba wai kawai a yadda da cewa ya yadda. Sai dina Umar ma kan shi da ya tashi wata rana yana magana na cewa kuɗi tsoron Allah, wani da ya gane shi da kaya ya ce ya za ka ce muna mu saurara mai da'a, mun san wannan yadin da ka zo ka yi abin nan bai isa ka, yanzu gashi ka yi tufafi tun daga sama har ƙasa. Ya ce ina Abdullahi bin Umar ɗan shi, ya ce da Allah wa jama'a bayanin yadda aka yi ni zani na da ni ɗinka ya ishe ni. Ya ce lalle na ga shi Umar cewa da baban shi, dan Umar yana da giant ne haka, yadin da aka raba aka bashi shi ma a matsayin shi na khalifa bai isa shi, sai na haɗa mashi da nawa. Ya ce kun ji? Ya ce to yanzu nan za mu saurare ka. Sai dina Umar fa. To don haka kowaye a zamani idan aka bashi aiki lalle a bincika. Don haka mutane wanda suka sha faɗa cewa wani wai ba ɓarawo ba ne, duk ba ɓarawo ba ne ita ta kawo ga wannan lokaci. Kun gane ko? Don haka kowa aka ba aiki a bincike shi, ya yi daidai ko bai daidai ba. Dan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana certification na Annabi ya ce kullu ibn adam khata'u wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk wanda ka sani duniya wallahi yana kuskure. Amma mun yana abin zamanin da mu ce wani kuskure yayi ma wani tabu ne. An ce Sayyidina Umar, an ce Sayyidina Abubakar yayi kuskure, amma dan zamanin mu na 21st abin nan century, in ka ce wani yayi kuskure, wani jiya kai kamar ya taso ya kashe ka. Ba dole ta'assubanci da sentiment su duk irin wannan musulmin da muke shiga duka su suka kawo wannan zamani. Kowa ya zama ana iya yi mashi gyara. Sayyidina Malik Malik ibn Anas mai mazhabin Malikiya ya ce wallahi kowa da kuka gani ana iya ɗaukar magana shi ana zubar da ita sai sahibu hadhihi rauda, sai mai wannan kabari. Don haka ya zama izina gare mu, duk wanda za a ba aiki lalle a bincike shi, a riƙa yi kawo accounting, a duba in ya yi kuskure a faɗa mishi. Fatar Allah ya samu dace. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka duba ko da bayan lokacin lokacin Sardauna ga shugabancin Sardauna.
Lokaci Eh.
Kowa ya duba ayyukan da Sardauna ya yi.
Na'am.
Ko kowa ya ka faɗa min shugabancin da suka ɗauka ya Sardauna, wani aiki ne kuma wanda Sardauna ba
Lalle haka ne.
Wani abubuwa sun canza a halin da akwai gaskiya, akwai amana, akwai abubuwa da babu gaskiya kuma babu amana. Yanzu mutum da ka sani wanda bai taɓa yin ko ba, wallahi zai ko da kuɗi ya misali. Kuma mutum da bai taɓa sata ba, yanzu wallahi zai sata.
Saboda
Su suna ta yi gura mana. Sannan mutum da ka sani yana wallahi yana liwaɗi saboda shi wannan ko kuma sai ya giya saboda ne shi. Lokaci ya canza halin.
Allah.
Saboda ne ko.
Yanzu ya kamata ku yanzu sai ku shiga, ku yanzu ka je Saudiya, ka shiga harami ka fasa kuka ga Allah, ka ce ya Allah ka kawo min gyara a Najeriya. Eh, kan sai kana da kuɗin zuwa umra ko? Eh, to sai ka je umra yanzu ko wani mota ta ka sai da ka je umra domin su. To Allah ya sa mu dace. Allah ya kawo mu sauƙi. Eh to, bismillah.